بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لكرم وجهه وعز جلاله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. خرج مسلم في صحيح الإمام مسلم يا فترة cikin sahihinsa من حديث أبي هريرة، daga hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, qala, yace: bada al-islamu ghariban, musulunci ya fara shi na bako a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaka da shi kenan. Wa sayaudu kama bada ghariban, to kuma zai koma bako kamar yadda ya faru. Fatuba lil ghuraba, aljanna ta tabbata ga wayannan baƙi waɗanda za su zo a ƙarshen zamani. Tuba, maluma sun fassara ta da fassarori guda biyu. Fassara ta farko shine sun ka fassara ta da aljanna. Fassara ta biyu sun ka fassara ta da wata itanya ta a cikin aljanna. To duka dai an fassara hadithin da wannan kalma ɗin ta tuba. To musulunci ya faro bako lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu 'yan tsararru sun haɗu da abubuwa iri-iri na azabtarsuwa da cutarsuwa da baƙunta ɗin, ta yadda duk gari ga sunan mushrikai na su su kaɗai na musulmai, to suna cikin baƙunta a wannan lokaci. To haka za a wayi gari musulunci ya koma baƙo ƙarshen zamani, ta yadda sai ka ga mutane da waya ga sunan ba musulunci suka yi ba, ko kuma suna musulunci ta ba musulunci ingantacce suka yi ba. Sai ku 'yan tsiraru, ko kai kaɗai ma a cikin garin, ko ku 'yan kaɗan a cikin garinku, kuna za ku samu kuna akan sunna. To wannan baƙunta ta sosai sosai, ta yadda za ku rasa mataimaka wanda za su taimakon ku akan hanyar Allah ɗin, sai ku ɗaya na kaɗai. Wa kharrajahu al-Imam Ahmad wa Ibn Majah min hadith ibn Mas'ud bi ziyadatin fi akhirih wa hiya. Al-Imam Ahmad da Ibn Majah sun fitar da shiya daga hadithin Ibn Mas'ud da wani ƙari a ƙarshen hadithin ɗin, wa hiya, ƙarin ɗin shine qila ya Rasulullah, aka ce ya manzo Allah, wa manil ghuraba, to su wana abbaki? Yanzu nan zai fassara mana mi al-ghuraba. An ga tambaya, to su wana baki? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan su wana abbaki wanda manzo Allah ya ce aljanna ta tabbata ga su wayannan baki din? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nuzza'u min al-qaba'il, suna wayanda an ka tsatsamo, suna wanda an ka tsatsamo daga cikin kabilu. Sai ka ga cikin kabila guda su kutum da guda mutum guda na zai musulunta. Kamar da lokacin manzala sai an ka samu Abu Dharrin daga kabila ta Al-Ghifar ya zaka yin musulunta. An ka samu Abu Tufail ad-Dausi daga kabila ta Daus ya zaka yin musulunta. An ka samu Salman daga Farisa ya zaka. An ka samu Suhaib bin Sinan ar-Rumi ya musulunta. Almuhimmu dai wanda an ka tsatsamo daga cikin kabilu. Sai ga nan ɗai can ɗai can can zango kaga mutum guda za ka samu wanda an ga tsamo shi na ahli sunna. Waje kaza ga mutum guda na ahli sunna, gari kaza mutum guda na ahli sunna kaza. Shi na amana annuzza'u min alqaba'il dai. Annuzza'u min alqaba'il, cikin gida guda sai gaba ɗaya ba kan sunna suke ba, kai dai na akan sunna. To ga annuzza'u min alqaba'il, kai dai na an ga tsamo daga cikin su. Cikin garka guda gaba ɗaya kaga mutum guda na za ka samu ahli sunna. To shi na dai ma'ana al-ghuraba. To kaga wanda za a cewa cikin gari gaba ɗaya babu ahli sunna sai shi kadai, kaga ba kona. Cikin gida gaba ɗaya babu ahli sunna sai shi kadai, ba kona. Cikin kabilar su babu ahli sunna gaba ɗaya sai shi kadai, to kun ga bakunta ta yake fama da ita. Ta yadda za su rai gani ne, to shi wata kala ta. Ta kaka mutane ga war suke, to amma shi kuma ga war yake.
To kun ga baƙunta ta mutum zai fuskanta. Kuna abin nan ko? Wa kharrajahu Abu Bakr al-Ajurri indahu. To kun ga kadai wannan mutum shina jin tuna wannan hadisin din da cewa shi ba kona manzo Allah sallallahu alaihi ya mai albishir da cewa aljanna ta tabbata gare shi, to me mutum zai damuwa? Kun ga ba abin da mutum zai damuwa. Duk abin da za a yi mai, duk abin da za a faɗa mai, duk wanda shi kai ji da kadaici, to ba shi da mishkila, saboda manzo Allah mai albishir da cewa aljanna ta tabbata gare shi. Wa kharrajahu Abu Bakr al-Ajurri indahu. Al-Imam Abu Bakr al-Ajurri ya fitar da hadithin wa indahu a wajen saqila. Imam al-Ajurri shine mai wanga littafi, cikin wanga littafi na Kitabu Shari'a. Kitabu Shari'a littafi na aqida wanda ya bayyana aqida ta salaf cikin komi da komi, sannan ya zo ya bayyana dukkan ƙungiyoyin ɓata gaba ɗaya. Kowace ƙungiya zai ambace ta da abin da ke tattare da ita da raddi akan ɓatansu da bayanin matsayin magabata game da su. Rahimahullahu ta'ala, Imam al-Ajurri ke ta wajensa yadda yake shine qila aka ce wa man hum ya rasulullah, su wane ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala yace alladhina yuslihuna idha fasada an-nas, suna wa'inda suke gyara a lokacin da mutane sun ka bata. Mana su al-ghuraba, wannan wata fassara ta al-ghuraba kenan. Suna lokacin da mutane sun kai ɓanna, sun ka lalata komi da komi addini, sun ka rikirkita shi gaba da sun ka saka bidoyi da shirkoki da san zuciya da al'adu, to su al-ghuraba su za su zaka suna gyaran abin da mutane sun ka ɓata. A lokacin da mutane sun ka ɓata, to su gyara suka yi, suna gyara addinin ɗin a koma irin yadda manzo Allah sallama ya zo da addini ya karanta da sahabbansa, sahabban sun karanta da tabi'ai, haka nan haka nan. To al-ghuraba kenan. Ko kuma wata ma'ana ta wannan hadisin shine a lokacin da mutane sun ka ɓaci, sun ka gurɓace, to su lokacin su gyara kansu. Mana ba mutane sun lalace ba, to su ba za su zama irin yadda mutane sun ka lalace ba, sun ka gurɓace, a to su za su gyara kansu, su gyara zuciyoyinsu, su gyara ɗabi'unsu, su gyara halayensu, tauhidinsu, aƙidarsu, komi da komi gaba ɗaya. Ba za su biye mutane kenan, ba za su yi abin da Bahaushe ka cewa in ka zo gari ka iske mina na ba, ko kowa da bindi kai ma, a to su alguraba ba su wannan. Mutane sun ɓaci, to su gyara kansu kai. Wa kharrajahu ghayruhu, waninsa ya fitar da hadithin wa indahu a wajensa qala yace alladhina yafirruna bidinihim min alfitan. Al-ghuraba suna wa'inda suke gudu da addinin su daga fitintunu. Lokacin fitintunu sun faru, to su za su gudu domin me? Su tsiratar da addininsu. Abin da suka buƙata shine su kuɓutar da addininsu kadai. Su kuɓutar da addininsu, kamar da wasu hadisai sun ka bayyana lokacin da fitina ta faru, abubuwa sun karkirkice gaba ɗaya, to ko da mutum ya samu bisa shi ne na shi kuma yana kiyo, yana bin lungu da sako na kwararra, ya yi mishi alkhairi domin shi kuɓutar da addini ne sama da ya tsaya cikin fitina, addini ne ya lalace. To suna alladina yafirruna bidinihim min alfitan, wanda suke gudu da addinin su daga fitina. To kuma duka ga fassara ta al-ghuraba, siffofi na nasu. Wa kharajahu at-Tirmidhi min hadisi Kathir bin Abdullah al-Muzani. Al-Imam at-Tirmidhi ya fitar da shi daga hadisin Kathir bin Abdullah al-Muzani, an abihi daga mahaifinsa, an jaddihi daga kakansa, an annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna ad-dina bada'a ghariban, lalle addini ya fara yana bako, ya fara alhalin kasantuwarsa yana bako, wa sayarji'u ghariban, zai koma shina bako. Fatuba lil ghuraba, madalla aljanna ta tabbata ga baƙin. Alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati, wa'inda suke gyaran abin da mutane sun bata na sunnata. Ana lokacin da mutane sun kai wance kali da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kaɗe ta komi da komi gaba ɗaya, to su al-ghuraba za su saka suna gyara wannan abu da mutane sun kabata na sunna.
Irin lokacin da muke ciki yanzu, kaga mutane na suna iddiyayin su ahli sunna na sunna suka bi, to amma sun facaccaka sunna gaba ɗaya. Ka dibi aqidar su ta sa mata sunna, ka dibi ayyukan su ya sa mata sunna, ka dibi komai da komai sifofin su sun sa mata sunna, ko kuma a suna da kama da sunna din, suna shiga irin ta sunna, to amma kuma sunna ba su yi. To su alguraba su za su zaka suna gyara wannan abu da aka bata na sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To nan kaga lokacin da mutum ya zaka shina gyara, dole zai fuskanci abubuwa iri-iri, za a jefe shi da abubuwa iri-iri, a koma ana ganin su wa'incan dama sun zaka sun nuna mutane suna ahli sunna. Kada ka zaka kana gyara cewa to wanga abu ba sunna na ba, ga sunna, wanga abu ba aqida sunna na, to ga aqida ahli sunna. To sai a ga kai da ka zaka ɓannata ka zaka da ita, sai ga ana jifa ka da abubuwa iri-iri, irin halin da dai ake ciki yanzu, wallahu musta'an. To kaga kamar likita na mutum ba shi da lahiya, misali likita an kawo mahaukaci zai mai magani, to dole shi hankuri game da abin da zai fuskanta waje ne, ko shi bige shi ya toha mai shi mai to bai damu ba dai, saboda magani shi kai mai. To haka kai ma ka damu da duk abin da za su faɗi gaba ɗaya a kanka, da duk abin da za su jifa ka da shiya, ba mishkila su yi, saboda gyara sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kakkai wadda sun kabata. وأخرجه الطبراني من حديث جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم. الإمام الطبراني يا فتر دغ حديث جابر دغ النبي سيرا دا من الله استبتا غريش. وفي حديث يا cikin hadisin nasu da aka ce wa man hum ya rasulullah, su wane ne al-ghuraba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai manzo Allah ya ce alladhina yuslihuna hina fasadun nas, waɗanda suke gyaruwa a lokacin da mutane sun kaɓaci. Daidai lokacin da su mutane sun kaɓaci, to kamar bayan da mun kai ɗazu kenan, su wato bin mutane za su yi a zama ɗaya ba, su gyaruwa za su su gyara kansu. Kun salam rahmatullah. Za su iya ƙoƙarin su wajen su ga sun gyara kansu, ba su bi mutane ba, su zama irin yadda mutane suke. Wannan siffofi na nasu al-ghuraba. Wa kharrajahu aidan min hadithi Sahal bin Sa'ad bin nahwihi. Haka ya fitar da shi har wa yau da hadithin Sahal dan Sa'ad makamancinsa. Wa kharajahu al-Imam Ahmad min hadith Sa'ad bin Abi Waqqas an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad ya fitar da shi daga hadithin al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad ya fitar da shi daga hadithin Sa'ad bin Abi Waqqas daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa fi hadithi, a cikin hadithin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatuba yawma idhil lil ghuraba, aljanna ta tabbata a wannan rana, a wannan lokaci ga waɗanda suke baki. Idza fasada nas, idan mutane sun ka lalace, mutane sun ka lalace sun ka ɓaci, to aljanna ta tabbata ga su wa'annan al-ghuraba. Wa kharraja al-imam Ahmad wa Tabarani, al-imam Ahmad da al-imam Tabarani sun fitar min hadith Abdullah bin Amr bin an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga hadith Abdullah bin Amr daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala yace tuba lil ghuraba, madalla aljanna ta tabbata ga wa'annan baƙin. Qulna wa man al ghuraba, suka ce su wane al ghuraba? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce qaumun qalilun, mutane na yan kaɗan, fi unasi su'in, fi unasi su'in kathirin, a cikin wasu mutane waɗanda suke munana masu yawa. Man ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum, wanda yake saba musu sun fi yawa sama da waɗanda ka yi musu da'a ka bin irin abin da sun ka zo da shi. To kun ga wannan siffofi na alguraba, mutane na yan kaɗan, bayan su yan kaɗan na, to sa'an nan suna cikin mutane na waɗanda suke munana, waɗanda suke maɓannata da yawa da yawa. Tashe daga daidai nan ga yawa ba gane gaskiya da shi, ba gane gaskiya da yawa. Dan mutum yi ta ikirarin cewa mu adda yawa, mu kaza, mu kaza, duka wannan ba shi na ba. Ga shi su wayan ga alguraba wanda suke riƙe da gaskiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane na yan kaɗan a cikin mutane da yawa wanda suke munana masu yawa.
Wanda ka saba musu sun fi yawa sama da waɗanda ka bin su. Sauran mafi yawancin mutane ba ta tuna, mafi yawancin mutane ba gaskiya suka bi ba, mafi yawancin mutane san rai da bidiyoyi da al'adu suka bi. To sai ga waɗanda Allah ya shiryar da su sun ka gane abin da wanka algwarba sun ka zo da shiya su ‘yan kaɗan na. Warawa an Abdullahi bin Amr marfu'an wa mawqufan, an rawaito daga Abdullahi dan Amr marfu'i da kuma mawqufi. Fi hadha alhadith qila, a cikin wannan hadisi aka ce wa man al-ghuraba, su wane ne al-ghuraba? Qala, sai manzala san ce al-farraruna bi dinihim, suna wa'inda suke masu gudu da addinin su. Ya ba'athuhumullahu ta'ala ma Isa ibn Maryam, Allah zai tayar da suwa tare da Isa dan Maryam. Allahu akbar, alayhi salam. Masu gudu da addinin su wanda Allah zai tayar da su tare da Annabi Isa dan Maryam. Sau lokacin da Annabi Isa zai sauko, lokacin fitintunu sun yawa, dama musulmai za su koma na can dukin Turu Saina su haye wannan waje din. Lokacin Dajjal ya bayyana, Yajuju da Majuju ga sunan, fitintunun ƙarshen zamani ga sunan, manya-manyan alamomin alkiyama duka sun bayyana. Lokacin mutane duk sun lalace, sun gurɓace gaba ɗaya. To Allah zai tayar da suwa tare da Isa ɗan Maryam. To kuma ga duka falalata ta su alghuraba ɗin. Kenan mutum ya zama yana riƙe da addini ne, duk yadda mutane sun kalalace, duk yadda mutane sun gurɓace, har lokacin da Annabi Isa zai zo, ya zama musulmai sun koma sun fake tare da wato shiya. Wa qawluhu bada al-islamu ghariban, yanzu zai fara sharhi na shi hadithin. Kafaran manzala sun da ya ce musulunci ya fara yana bako, yuridu bihi, abin da yake nufi da shi shine annan nasa kanu qabla bi'that qabla mab'athihi ala dalala, mutane kafin aiko da manzala sallallahu alaihi suna kan bata na, ala dalalatin amma, bata na gaba ɗaya, ma'ana duk gaba ɗayan su ba wanda akan shirya, dukkan bata suke. Kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kama yadda annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa fi hadith Iyad bin Himar, a cikin hadithin Iyad bin Himar alladhi akhrajahu Muslim, wanda al-Imam Muslim ya fitar da shi, cewa inna Allah nazara ila ahli al-ardi famaqatahum, Allah yayi dubi yayi kallo zuwa ga ma'abuta ƙasa gaba ɗaya, wanda a saman duniya, wanda a cikin duniya gaba ɗayan su, arabahum wa ajmahum, larabawansu da ajmawa ɗinsu wanda ba larabawa ba, duka Allah madaukin sarki sai ya ƙi su, illa baqaya min ahli kitabi, sai yan kaɗan ya raguwa daga cikin ma'abuta littafi. To su kaɗai na Allah madaukin sarki bai ƙi su ba, wanda su suna nan kan addini na gaskiya. Ta amma bayan su wayannan yan baqaya na ahlul kitab, wanda Waraqa bin Nawfal yana daga cikin su, Waraqatu bin Nawfal yana daga cikin su a lokacin. To duk gaba ɗaya Allah madaukin sarki ya ƙi su sai yan kaɗan daga cikin wayanga. To kenan lokacin da musulunci ya fara bako, to kun ga duk mutanen duniya gaba ɗaya cikin bata suke. Duk mutanen duniya gaba ɗaya Allah madaukin sarki ya yi hushi da su, ya ƙi su. Da sai musulunci manzala sallallahu alaihi wasallama, sai Allah madaukin sarki ya turo manzala sallallahu alaihi wasallam da musulunci. To sai ya zamana ya fara bako, shine kenan ma'ana ya fara bako. Duka kuna ta ganewa ko? Falamma bu'itha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da anka turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wada'a ila al-islam, manzo Allah ya kira zuwa ga musulunci, lam yastajib lahu fi awwal al-amri, ba wani wanda ya karɓa masa a farko al'amari, illa al-wahid ba'da al-wahid, sai ɗaya bayan ɗaya, yawan gashi musulunta wancan ya musulunta gobe, min kulli kabila, daga kowace kabila a samu wancan, kan misal da mun ka wasu a ɗazu kenan. To kun ga farko al'amari da manzo Allah sallallahu alaihi zaka shi na ga kira ga musulunci ba karɓa mishi ba, sai ɗaya ɗaya na an ga samu ana karɓa mishi daga kowace kabila. Fa kana almustajibu lahu khaifan, kuma wanda yake karɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin tsoro na tsaron ya karɓi musuluncin, ya sa abin da ya rage masa min ashiratihi, daga danginsa, na irin abin da za su fuskanta sa da shiya na azabtarsuwa da cutarsuwa Da abubuwa iri-iri, wa qabilatihi, da kuma jin tsoron ƙabilarsa na wani irin abu za su yi mai. Yu'dha ghayat al'adha, a cutar da shi matuƙar cutarsuwa, wa yunalu minhu, a su same shi da abubuwa iri-iri na cutarsuwa, wa huwa sabirun ala dhalika, yana nan yana ta hankuri akan wannan cutarsuwa da suka yi mishi, fillahi azza wa jalla, lokacin da hankuri saboda Allah mabuwayi mai girma. To hakan ga al'amari ya faru farkon musulunci. Ka suranta ce kana cikin mushrikai na wanda ba tauhidi suka yi, kaza kana masu magana tauhidi, kaza kana kiran su ga musulunci, ya al'amari zai kasance? To haka nan sahabbai na manzo Allah sallama suna musulunta na cikin tsoro, cikin firgici, ƙabilolinsu da danginsu su ta cutar da suwa, su ta azabtar da su. Ta amma ko ba su damu ba, suna yin hankuri duka saboda Allah, saboda addinin Allah suka yi. Wannan mutum bi tarihi zai sha mamaki a lokacin. La ilaha illallah. Abu Bilal kama shi aka aita mishi azaba, a shimfiɗa shi saman irin duwatsun Makka, kamar irin falallan duwatsun nan babbaku masu ɗaukar zahi, sama aka shimfiɗa shi, bai ne shi ta ƙonuwa wani saboda shawar musuluncin ɗin. Ba abin da yake cewa sai ahadun ahad, Allah shi kaɗai na, shi kaɗai, shi kaɗai na. Khabbab bin al-Arat shi saman ganwoshi aka aza shi, ganwoshi a hasa wuta, a shi yi da ciki saman ganwoshin, sai kice ne su ya kashe ganwoshi ɗin. La ilaha illallah. Azautarsuwa dai da cutarsuwa iri iri. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallahu khaira. To kun ga kenan al'amari na mai girma sosai. Mutum shi na bibiyar tarihi. Subhanallah. To haka nan sahabbai da sun ka hankuri akan duk wata cutarsuwa da aka yi musu. Kai har da ƙarshe ma fa azaba ta yi azaba, cutarsuwa ta yi cutarsuwa, sahabbai sun ka zaka sun ka sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kishin gide a jikin Kaba. Sun ka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ala ta da Allah lana, shin ba za ka roƙa mana Allah ba mu fita daga cikin irin wanga hali da yanayi da muke ciki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innakum tasta'jilun, amma fa ku kuna da gaugawa na. Manzo Allah ya ba su labari wanda sun gabata zartu za a samu aza saman kan mutum a raba shi biyu, amma hakan ba zai sa ya bar addini ne ba. To kun gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu albishir cewa su kwantar da hankalinsu, sai an waye gari mutum ya yi tafiya daga waje kaza zuwa waje kaza, ba abin da yake jin tsoro sai namun daji da zai jin tsoro akan dabbobi ne, amma ba wai wani mutum ya cutar da shi ko abin da ya kama da hakan ba. To haka nan kuma al'amari ya faru, sabai duka sun ka ɗauke wa'annan azautarsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne azautar da shi matuƙar azautarsuwa. To lantana kuma sahabbansa radiyallahu anhum wa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana almuslimuna idh dhaka mustad'afin, musulmai sun kasance a wancan lokacin suna da rauni, masu rauni na. Yusharriduna kulla musharradin, ana watsa su dukkan watsawa gaba ɗaya, ana daidaita su. Wa yahribuna bidinihim ila albiladin na'iya, suna gudu da addinin su zuwa garuruwa da suke masu nisa. Sai lokacin watsa su aka gaba ɗaya, a daidaita su duka a watsa su, ta yi zama suna gudu da addinin su saboda azaba ta yi yawa, su ta yi gari mai nisa wani za su samu dai su yi addinin su ba tare da matsala ba. Kama hajaru ila Habasha, kamar yadda sun kai hijira zuwa Habasha marratayn hasabi, duka saboda mina sun kai, duka saboda gudu da addinin suna an kai hijira zuwa Habasha. Hawa to sai na san mutum wajen tarihin hijirar Habasha ko? Ta hasabi sun kai hijira zuwa Habasha. Thumma hajaru ila Madina, sannan sun kai hijira zuwa Madina. Duka saboda haka nan, saboda su guje da su tsira da addinin su. Wa kana minhum man yu'adhibu fillahi wa minhum man yaqtulu, fa kana ad-dakhiluna fil islam hina idhin. Kuma hijirar ga in mutum zai yi, mutum mushrikai ba su bari ti da komi da komi nashi.
Dukiya ta yana, iyali ne na, komi da komi nashi, sai dai shi ta shi shi kadai domin ya tsirar da addini. To ba matsala, kuma duka barin sai kai, irin yadda ya faru da su Sayyidina Uthman da sauransu. Haka nan sun kai ta daga Makka sun ka koma Madina ba tare da komi da komi ba gaba ɗaya. Kamar da yake Allah sun kama shi kenan, sai Allah ya wadata su. Wa kana minhum, ya kasance daga cikin su, man yu'adhibu fillah, akwai wanda ake azabtar da shi duka saboda Allah. Wa minhum man yaqtul, daga cikin su akwai wanda aka kashewa, kamar irin yadda an ka kashe Sumayya mahaifiyar Ammar bin Yasir da mahaifinsa, duka gaban Ammar bin Yasir lokacin yana ƙarami, a gaba ne an kashe su, kamar da an kashe wasu daga cikin sahabbai na manzo Allah sallama, duka saboda wannan wato addini ne. Amma duka wasu bari wa fakana dakhiluna fil islam, sai zama na wa'inda suke shiga musulunci hina idhin, a wannan lokaci, guraba, baƙi na, baƙi na, tunda kun ga hali da yanayin daga shi ake. Thumma zahara al-islam ba'da al-hijrati ila al-madina, to sannan sai musulunci ya bayyana bayan hijira da an kai zuwa Madina. Wa azza, musulunci ya samu izza, ya samu ɗaukaka, ya samu buwaya ta yadda ba wanda ya komi da shi. Wa sara ahlahu zahirina, ma'abuta musuluncin sun ka zama bayyana suke, su adda nasara kullu zuhur, matuƙar dukkan bayyanuwa gaba ɗaya. Wa dakhala nasu ba'da zalika fi dinillahi afwaja, to bayan addini ya bayyana ya samu rinjaye, to sai mutane sun kai ta shiga cikin addini jama'a jama'a. Wa akmala Allahu lahum ad-din, Allah ya cika musu addini. Wa atamma alaihim an-ni'ma, ya cika musu ni'ima. Wa tuwfiya, waccan aya kenan wadda Allah yake magana, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kun ga duka bayan wayan abubuwa na duka sun faru, wanda sun ga doki wancan abubuwa na walhalu sun ka doke, to sai zaman mutane an zaka ana ta shiga cikin addinin musulunci jama'a jama'a. Allah ya cika musu addini, ya cika musu ni'ima. To sa'annan wa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya rasu. Wala amru ala zalika, al'amarin na addini shi na nan kamar yadda yake, ba abin da ya canza. Wa ahlul Islami ala ghayatin min al-istiqama, wanda suke musulmai ma abuta musulunci suna kan matuka na tsayuwa akan addini, na tsayuwa fi dinihim, a cikin addinin su, ba wata naƙasa ko wata karkata ko wani abu da ya shigo musu. Wahum muta'adaduna mutanasaruna, sun kasance suna masu ƙarfafa juna, masu taimakon juna. Wa kanu ala dhalika, sun kasance a kan haka irin wanga hali da wanga yanayi zamanin Abi Bakrin radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhuma. A zamanin sayyidina Abubakar haka al'amari ya kasance, a zamanin Sayyidina Umar shi ma haka, duka Allah ya kara masa yadda. Thumma a'mala ash-shaytanu maka'idahu, to sannan shi shaiɗan ya zaka ya aikata makirce makircensa, ya aikata kaidojinsa alal muslimina, akan musulmai. Wa alqa ba'sahum bainahum, yassa rikicinsu, faɗansu ya zama na tsakaninsu na. Wa afsha fihim fitna shubuhat, ya yada fitina ta shubuhohi tsakanin musulmai, wa shahawat, da fitina ta shawoyi. Walam tazal hatani fitnatani, wanga fitina guda biyu ba su gushe ba, fitina ta shubuha kenan da fitina ta shawa, ba su gushe ba, ta tazayada ne, suna ta karuwa, shay'an fa shay'an, kaɗan bayan kaɗan, sannu sannu, hatta stahkamat makidatu shaitanu, har sai da ya zamana wannan makirci na shaidan ya yi aiki ne. Wa ata'uhu aktharul khalq, mafi yawancin halittu sun gabi shaidan. Faminhum man dakhala fi ta'atihi fi fitnati shubuhat, daga cikin su akwai wanda ya shiga cikin yi ma shaidan da'a, ya fada cikin fitina ta shubuhohi. Wa minhum man dakhala fi fitnati shahawat, daga cikin su akwai wanda ya fada cikin fitina ta shahawa. Wa minhum man jama'a bainahuma, daga cikin su akwai wanda ya tara duka gaba ɗaya, fitinar shawa da kuma fitinar shubuha. Wa kullu dhalika mimma akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi wuqu'ihi, to kuma duka wayan abubuwa na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bara labari game da aukuwarsu. Sai na ga matsaya mun karasa daga baya insha Allah. To kun ji Kashful Ghurba fi wasfi hali ahlil gurba kenan. Wayan ga abubuwa guda biyu dama suna abin da ka halaka mutum, fitina ta shubha da kuma fitina ta ashawat. Shi na Ibn Rajab al-Hanbali Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali rubuce-rubucensa rubutu na masu kima. Allah ya mishi rahama, wanda yana rubuce-rubuce masu yawa. Rahimahullahu wa rahmatan wasi'a. Ibn Rajab al-Hanbali. Allahu ala wa alam. Allah madaukin sarki ya tabbatar da mu akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.